A wannan Najeriya zaka ce zaka zo kai wannan zanga-zangar? Wani irin kudiri, wani provision aka tanadar maka waɗanda kai arewacin Najeriya, ko a Kano, ko a Kaduna, ko a Maiduguri, ko a ina ne, kawai zaka fita zanga-zanga? They just want to make use of your face, kawai ka fito ka daga placard su they go and sell you out. To wato idan muka yi shiru ba, Allah ba zai ƙyale mu ba, kuma mun ci amanar mutanen mu. Da kuma ban so na zo na faɗi wannan magana ba, amma na ga ya zama dole, saboda ɗan arewa shine kaɗai mutumin da zaka zo ka brainwashing in just 2 seconds, in just 2 seconds zaka zo ka brainwashing din shi. Ba dan kawai ba, kawai duk abin da ya ga majority sun yi nan, kawai shi cewa shi ma bari yi nan din, saboda yana ganin cewa kowa nan ya tafi. Kuma wallahi ina mai rantsuwa da Allah, Allah da ya halicce ni, babu wani abu da za a ka social media, more especially a kashi TikTok, wallahi wanda ba za a yi consulting dina a ciki ba, babu shi, ko wanda za a yaƙa ko wanda yake so a tallata. Amma komai I judge my conscience cewa akwai abin da in na bar al'umma na sun tafi aka, na san cewa na ci amana su. It's not all about muna da mutane suna following din ana kallon su. A'a, ka tsaya ka duba gani mutane nawa ne suke following ɗinka, nawa ne suke sauraron ka, nawa ne idan ka faɗa abu akan abin suke treating ɗin wannan abin, nawa ne kuma in ka faɗa za su su disregard akan hakan. Shikenan kawai saboda kana da followers sai a using ɗinka a pulling ɗinsu. Wanda suka ɗauko abin nan, duk wanda yake bibiya na marshal ya tsohon account ina ya san cewa na je Lagos, na je Port Harcourt, kuma da na dawo kuma na fara yakar abin. Kafin tafi Lagos shiru ne muku kuna ta abin kuna yi magana, amma da ka tafiya ta Najeriya dawo na san cewa akwai rena hankali abin nan. Kai waye rubuta maka takarda? Waye office? Waye gayyace ka? Suwa suke organize din abin? Duk kawai gani ka ana ta yadawa. So da haka ba wai ƙaunar ku ba ne ba mai mu kan we are feeling it ai. Wa muka fi wani abu? Gida muka fi ko mota muka fi ko sutura muka fi ku? Duk abin da kake samu ma muna siya. Duk wannan tashi hankalin da bala'in tare muke samu. Amma wane ne zai tsaya ya kare rayukanka a lokacin da ka fita? To bari na gaya muku yan arewacin Najeriya, kawai ku so ake ku fito a muku turu mai kantu. Mu dan nan na yi tafiya, na je Lagos, na je Port Harcourt, kuma na zauna, kuma mun yi press conference, kuma na ji abin da aka tuna, kuma an tattauna a gaban mu duk abin da ake so a yi an yi. Kuma muka faɗa musu ga matsayin mu, kuma in ba su gyara ba, kuma in ba za a zo a yi abin da muka faɗa ba, kuma sai mun zo mun yaƙi ta. Amma kai da wa ka zauna? Wani irin kudiri, wani provision aka tanadar maka waɗanda kai arewacin Najeriya, ko a Kano, ko a Kaduna, ko a Maiduguri, ko a ina ne, kawai zaka fita zanga-zanga? They just want to make use of your face, kawai ka fito ka daga placard su they go and sell you out. Yanzu bari mu faɗa muku su ɗaya daga cikin shirye-shiryen su. Number one, dukkanin jami'an tsaro na yankunan su sun rubuta musu takarda sun kai musu, tun da kan DSS, tun da kan police, tun da kan soldiers, tun da kan civil defense, hatta 'yan iskan gari waɗanda ake tsoron cewa kila gwamnati ta ɗebo su ta sako su zo su hargitsa abin da sare su sai settling ɗinsu. Abin da za a ci da karan da aka fara har rana za a gama an tanade shi. Hatta venue da rumfuna da komai da motocin da za su raka su da musician ɗinsu da artist ɗinsu da za su raka suna entertaining ɗinsu sun riga sun tanada. Sannan duk wanda ya fito wannan zanga-zangan an ware mai abin da za a ɗauka a bashi, ba don kuma saboda wani ya baro matar shi a cikin gida. Sannan akwai aim and objective na wannan abin. Kai mai aim and objective ɗinka na wannan abin? Kawai ka zama ɗan fasa-fasa mashafin kwai. Shin wai mu da muke wani abin muka fi ku, ko ilimi ku fi mu, ko kishin arewacin Najeriya ku fi mu? Kawai gani kuke ana zuwa ana cewa zanga-zanga, yaƙi, kaza da kaza, a zo a fita a ji a ƙwace yanci. An gaya muku ƙwace yancin suka fito yi? Wannan is a political peaceful demonstration. Ba wai magana ake na patriotism, na kwata yanci ba, na kishin ƙasa ba. Magana ce ake ta siyasa, saboda sun ga abin da ya faru a ina, a Kenya ya faru, su ma bari a zo a fara a nan gurin. Mutane za a yi musu sata, za a kashe wani babu gaira babu, za a ji wani ciwo, ka baro aikin, ka baro kasuwarka. A wannan Najeriya zaka ce zaka zo kai wannan zanga-zangar? Yanzu kai arewacin Najeriya, ma wani wanda yake Kano, yan daba nawa aka zo na aka gaya musu cewa an fito abin nan su shiru kasa kwacen maka waya? Wata takarda kuka rubuta ko commissioner yan sanda ko kawai DSS ko kawai civil defense? Kawai fitowa zaka kawai kawo titi kamar tinkiya kawai shikenan kawai su ka gana yi a kudu. Sannan idan an ji maka ciwo, wani asibiti za a ɗauke ka? Saboda ka fita peaceful zanga-zanga ko ke cewa ko along the line an ji maka ciwo, wani asibiti za ka je a treating ɗinka? Bacin gwamnati ba ta buƙatar wannan abin. Su ko already sun tanaji private hospital ɗinsu, sun tanaji kuɗin da za su yi treating ɗinka. Kai me aka ɗauka aka baka? Waye zai kula da matarka? Waye zai kula da yan uwanka an kashe ka? Da wa kai sanin MOU? Ya kamata ko mu tsaya mu dinga tunani. Mu musulmai ne. Qur'ani ya faɗa mana: ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatasbiru ala ma fa'altum nadimin. Ba wai kawai daga an kawo maka magana kawai dan kun ga nan tayi nan ba. In most cases za ku ga cewa idan al'umma sun yi nan, mu su warkar sai mu zo mu ce a'a, mu nan zami. A'a, biki sai muke yi. Idan muka ga akwai amfana hakan sai mu ce ayi. Lokacin da Sharfaddin ya ɗauko na Fogus ɗin Federal University Gusau, da mu aka zanga-zangan nan har division muka da zaki sai da aka ce mana kan mu je ni.
Har faɗa maka da 'yan sanda, gashar fatin ɗin yana jina, har faɗa maka da 'yan sanda sai an yi, suka ce ba ra'ayi ba, kuma sai da muka fito ɗin muka yi. Saboda me? Mun shirya abin, mun tanadi kuɗin da za mu kashe, kuɗin da ya gayyato wannan ya Allah kaɗai san nawa ya kashe. Duk inda za a kai takarda sai rubuta duka takarda, kowace takarda ku rubuta official ku je kai wani. In an fito an harbe ka, an ji maka ciwo, waye ya kai ka asibiti a treating ɗinka? Da haka ba wai ba mu buƙatar a zo a yi ba ne ba, amma waɗanda suka ɗauko abin ƙarya suke, 'yan siyasa ne. Siyasa za su yi amfani da su zo su fooling ɗin mutane, su zo su brainwashing ɗin mutane, a the end of the day a zo a jiwo mutane ciwo babu gaira babu dalili. Shi yasa muka zo muka ce ba za a yi ba, kuma za mu ci gaba da irin wannan bidiyon. Inda mun ga ya kamata mu gaya wa mutane gaskiya, mu faɗa musu, it's our responsibility. Mu zo mu ce jama'a ga abin da ke faruwa. Kila kai da kake ta zagin suwar kar kake ta gaya mana maganganu, kila mun fika shan wahala. Mu muna biyan kuɗin makarantar, school fees ɗin yara, muna sayan man mota, muna da responsibility waɗanda sai mun fita mu nemo muke ba su. Kai kila zaune da kai ake a gidan ku yanzu ake ci da kai, kila koma ta fara baka yi ba, mu nan auren mu biyu. Kila koma ta ko budurwa baka da shi, mu mun wuce gurin. Kila ko da baka da shi, mu ƴaƴan mu nawa? Kila ko kuɗin makaranta baka biya, mu muna biya musu. Responsibility ɗin yan uwa dangi da aka mu ba mu san wanda ake ciki ba, amma mun san cewa ba a bi tsarin da za a zo a yi wannan abin har a zo ta haifar da ɗa mai ido ba. Da haka muna ba ku shawarwari, in kun ga za ku je, so be it. Amma wallahi Allah ya sani mun faɗa muku, mun faɗa muku cewa wannan ƙarya ce, yaudara ce. Su waɗannan da kuke ganin suna wasu na ta kumfan baki a social media, waye gayyace su? Ko dan Allah su kafa official takarda guda ɗaya da suka yau za su ce ga takarda an rubuto musu da kuɗin. Mu ko muna rantse muku har ticket ɗin jirgi aka sai mana, kuma muka je kuma a gurin muka faɗa musu ba daidai ba ne ba, wannan cin amanar ƙasa ne. A kun ga sharaɗin zanga-zanga ta fito, an yi magana wani wanda aka ɗauke a Zamfara ko aka Katsina, ko an yi magana insecurity da faruwa a arewacin Najeriya, to the extra magana ake ta EFCC, saboda ana amfani da EFCC ana cin uban opposition party. Wannan ba daidai ba ne ba.